A yi ma mai sammatsi, kai kaɗai gayya ne, fasa taro uban taro. Ƙarya suke, ba za su iya ba wallahi. Ƙarya ne wallahi, ba za su iya ba. Kai, tashi ka bada hanya, kana hauka ne. Ka gane mai sammatsi, ba wai rigima na zo mu yi ba.
Me ya kawo ka guri na?
Sulu na zo mu yi mana.
Da wa za ka yi sulhu?
Da kai mana.
Kun ji wai da ni wannan ɗan zai sulhu.
Ƙarya ne mai gida, ba zai yi ba. Ƙarya ne. Ka gane, ai na ji labarin abin da wannan karnakancin da wannan karen Daɗi Kure ya yi ma, shine na zo mu haɗa kai da ƙarfi da ƙarfi, ka gane, mu kawo ƙarshen shi. Ya za a ce Daɗi Kure wai ya kashe Falalu? Ai Falalu abokin tafiya ne, yanzu waye zai maye ma gurbin Falalu? Saboda haka kawai shi yasa na zo mu yi sulu, eh, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe kawai mu kawo ƙarshen shi.
Yanzu wannan yaron, wannan yangu-yangun yaron, haihuwan jiya da daddare, shine idan ina nema in ga bayansa, kawai sai mun yi maja mun haɗa kai. Lalle na zama mace, na zama gawa. In har sai na haɗa kai da kai sannan zan ci mu manufata in ga bayan wannan yaron, lalle na zama gawa.
Ka gane mana mai sammatsi, ba wai za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ba ne. A kai gane, hannu ɗaya baya ɗaukan jinka ai, ka gane, saboda yaron shege a tsabibi ne. Idan muka haɗa kai to a cikin ƙanin lokaci za mu shafa labarinsa, za mu kawo ƙarshen shi. Ai amfanin majan kenan ai. Kuma ni da kai ko bai kamata a ce eh akwai kwantacciyar gaba ba.
To shi kenan, in dai haka ne to zan fara tura ka, kai ka fara zuwa an ga me za ka iya yi.
Amma ya kamata ka gane me nake nufi mai sammatsi, ba wai ba zan iya ni kaɗai bane, kuma kai ma ba wai ba za ka iya kai kaɗai bane, amma haɗa kai ni da kai eh shine zai kawo ƙarshen labarin cikin ƙanƙanin lokaci. Ka yi da ni mai sammatsi.
Mai sammatsi, ya kamata ka ankara ka ɗauka fa, saboda mu yi kwalabo mu haɗa kai saboda mu cimma manufa fa.
Ka yi da ni.
An ɗau hannu ko ba ɗauka ba?
Mun ɗauka mai gida.
An ɗau hannu ko ba ɗauka ba?
Ɗauka.
To baya wa yi maja.
Wannan wata irin rayuwa ce. Mutum ya yi aure domin ya samu kwanciyar hankali, amma abin ya ƙi yiwuwa. Tun da na shigo gidan nan nake cikin wani yanayi na tausayawa. Da wannan baiwa Allah, ni ba kishiyarta ba ne. Matan wan mijina ne, amma tana min abin da ko kishiyata ce ba za ta yi min haka ba. Kalli duk inda jikina ya koma. Ba na iya fitowa ko cikin gida ne domin in zauna. Ba na iya fitowa ko da tsakar gida ne domin in zauna.
Assalamu alaikum.
Allah zuwa.
Yawwa, sannu Amina. Lafiya ƙalau, ya gida? To baki da lafiya ne?
Ba komai.
To ko kun yi rikici ne da Ashafan kafin ya fita?
Ban yi rikici da shi ba, anti. Ba abin da ya haɗa ni da shi.
Ikon Allah. Komai na tambaye ki sai ki ce ba komai ba komai.
Ba komai anti. Ya wuce.
To. Ke dai kin riga kin saba da barin abu a cikin ki ta damun ki, ba za ki fito ki faɗa ba. Abu ya ta cin ki ta cin ki. To ki sani yanzu fa ba da bane. Yanzu aure kika yi. Ɗakin kanki kike ciki. In abu ya dame ki in biki gaya mana ba, suwa za ki gaya mawa? Mu ne dai ƴan uwanki da za ki gaya mawa. In na shawara ne mu baki shawara. In na addu'a ne mu taya ki da addu'a. In kuma na a zo a zauna ne a san abin yi kuma, to sai a matuka hanci. Dan ba zai yiwu zama da cutarwa ba.
Babu komai.
To ai shikenan. Dama mama ne ta ce in zo in duba ku, in duba lafiyanku. To tunda na zo na same ki kina kuka kin ce ba komai, to sai in je in ce mata na same ki kina kuka amma kin ce min ba komai.
Zan kawo miki ruwa.
A'a, ki bar shi kawai, ni ba sai na sha ruwa ba.
Ki haƙuri anti na, babu komai na gaya miki insha Allah.
To, Tunda dai na zo na ganki lafiya ƙalau, kin ki gaya min damuwanki, to ni bari in zo in koma.
To anti na, za ki tafi yanzu?
Zan tafi.
To na gode.
Yawwa.
Je kake.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya kama wannan wuri mai tarin albarka. Sannan yau tunatarwar da zan yi akai abin da ya shafi hadisi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaito. Ya ce duk wanda ya min salati ɗaya, to Allah zai mai salatin annabi 10. Sannan duk wanda ya mini 10, Allah zai mai salatin annabi 100. Sannan kuma duk wanda ya min salatin annabi 100, Allah zai mai salatin annabi 1000. Sannan duk wanda ya min salatin annabi 1000, Allah ya mai sakayya da gidan aljanna. Sannan kuma sai mu ƙara jajircewa akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Hakika haka ne. Duk lokacin da na shiga wata damuwa, daga na yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai in ji zuciyata Allah ya yaye min abin da ke cikin zuciyata.
Tabbas salatin Annabi magani ne kuma waraka ne. Dukkan ɗan adam da ya riƙe salatin Annabi ba shi ba damuwa.
Ni ma duk lokacin da na shiga wani hali, ina fara salatin Annabi, sai kaga Allah ya yaye mun nan da nan.
To kun ga sai mu jajirce akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amina, zan zo in koma.
To anti, za ki wuce?
Zan tafi mana. Tunda nayi da ke ki gaya min me ke damun ki, kin ki gaya min.
Anti, na ce miki babu komai.
Komai aka tambaye ki sai ki ce ba komai. In zo in same ki share-share kina kuka. In tambaye ki ki ce min ba komai. Ya kike so in yi? Mama nan ta sa ni in zo in duba ki. In duba lafiyanki. Yanzu na zo na same ki kina ta kuka. Yanzu so kike in koma?
Dan Allah ka mun wani taimako.
Ki faɗi buƙatunki ko menene?
Dan Allah ka taimaka ka cire ni a rayuwarka. Ka daina zuwa inda nake domin bana son ka, bana son ganin fuskarka, bana son jin muryarka, bana son duk wani abu da ya shafe ka.
Ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba, ko da za ki ringa sa wuƙa kina riɗan nama na. Yake nuna kaman baki san abin da kika aikata wa zuciyata ba. Yake nuna kaman ba ke ce kika shiga rayuwata kike ƙoƙarin tarwatsa ta ba. Ta yaya ka san ta ne?
Yauwa, tambaye shi da dan Allah ka bani guri in wuce saboda ni ban da lokacin sauraron wannan haukar taka.
Yau kuma ni kike kira da mahaukaci mara hankali?
Eh mana.
Na ga wasiƙan da kika rubuta min, kuma na yi matuƙar farin ciki a sa'in da na karanta.
Wata wasiƙa kuma? Da alama kana da matsala a ƙwaƙwalwarka. Ta yaya za ka bani farar fifar da babu komai ka ce ni na rubuta maka wasiƙar soyayya a ciki?
Baka ga abin da ta aikata ma bane? Ka bar ni na sa ta yi da na sanin zuwan ta duniya.
Ta yi da na sanin zuwan ta duniya, ni kuma da na sa ka yi da na sanin sani na a rayuwarka.
Kai, ni kake gaya ma wannan magana akan wannan matsiya?
Ka soma, ka fara, ka soma zaginta.
Lallai akan soyayya idanunka sun rufe, hankalinka ya gushe. Akan soyayyar wacce ko san ka ba ta yi, amma kana ƙoƙarin wulaƙanta abokinka tun na yarinta. Ba komai, na gode, ga ka ga masoyiyarka nan.
Na tabbata in dai har ina raye zuciyata tana bugawa. Na tabbata ba zan taɓa iya daina son ki ba, ba zan taɓa iya mantawa da ke ba. Allah, taimaka ki yi modara na kawai. Idan na mutu ta sanadiyyar zuciyata za ta samu salama. Ki sani, raina fansa ne a gare ki.